Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da shigowa.
Barka dai.
To madalla, malam, ga ka a cikin shirin wa'azin Juma'a, shiri na al'umma, kuma maudu'in da kusan muka sanarwa masu kallo da sauraron mu za a tattauna a kai shine ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu ko zulmatu ne yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci domin zalunci dufai ne a ranar tashin alkiyama. To wannan in aka ce zalunci ɗin nan, na san masu kallo da sauraro wani zai ce ai kowa ya san zalunci, amma dai za mu so mu ji daga bakin malam, in aka ce zalunci, me zalunci, ko me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron sa?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ‘Yan uwa na gida masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana ta Juma'a, wato babbar rana a cikin addinin Musulunci. To, maudu'in da malam yake so mu tattauna a kansa shine zalunci. Zalunci wani abu ne wanda malamai suka ce shine wad'u shay'i fi ghairi ma wudi'a lah. Wato aza abu ba wurin da ya kamata a ajiye shi ba.
Na'am.
Idan na ɗauki abu na kau da shi daga wurin da ya kamata ya zamo, to wannan shi ne ake cewa zalunci.
Na'am.
Kishiyarsa kuma wad'u shay'i fi mawdi'i, in an ajiye abu a inda yake, to wannan shine adalci.
Shine adalci, na'am.
Yawa. To zalunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganganu a cikin ayoyi da dama akan abin da yake nuni akan kyama da kyara da hantaran azzalimai.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innahu la yuflihu adh-dhalimun, lallai azzalimai ba su tsira.
Na'am.
A wata aya ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutane azzalimai. A wata aya ya ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin, lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya son azzalimai. Kaga baya shiryar da su, bai son su, kuma ba za su tsira ba. To wannan shi zai nuna mana cewa wannan abu ne mai girma.
Gaskiya ne.
Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma kansa zalunci. Ya tabbata a cikin sahih, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, lallai ni na haramta zalunci tsakaninku, amma kafin ma ya haramta akan ku, ni sai da na haramta ma kaina yin zalunci.
Na'am.
Don haka kar ku yi zalunci. To a wata aya kuma kaji Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah subhanahu wa ta'ala ba mai zaluntan bawa ba ne. Sannan kuma ya nuna mana cewa duk aikin da mutum ya aikata daidai ko ya matsayinsa yake, to kada ya ji tsoron kwange ko tawaya ko zalunci. La ya khafu zulman wala hadma. Ba zai ji tsoron kwange ba ko tawaya ko zalunci.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai san azzalimi kuma baya zalunci kuma bai yadda ba.
Na'am.
A wani hadisin a wanda ya tabbata a cikin sahih, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Zalunci duhwai ne ga ma'abocin shi ranar alqiyama.
Na'am.
A wani hadisin da ya inganta sahihi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune da sahabbansa radiyallahu anhum, sai ya ce wai atadruna manil muflis? Wai kun san wane ne fallasashi wanda za a yi mawaso su ran alqiyama? Sai suka ce ai al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata.
Na'am.
Shi fallasashi a cikin mu shine wanda bai da kwandala bai da ficika.
Na'am.
Shine fallasashi. Sai ce a'a, al-muflisu min ummati, shi fallasashi ran alqiyama daga cikin al'ummata, Man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin da sauransu, zai zo ran alqiyama da sallarsa da azuminsa da zakkansa.
Na'am.
Amma matsalar da zai samu, wa ya'ti wa qad zalama hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi.
Mm. Mm.
Zai zo da matsaloli na zalunci, ya daki wannan, ya zagi wancan, ya ci dukiyar wannan, ya zubar da jinin wannan.
Mm. Mm.
To sai a zo a yi kakara, amma ba ta dukiya ba, ba ta dukiya ba.
Ba ta dukiya ba. Eh.
Yawwa, sai a zo ba ni dakuwa in baka manda yadda ake cewa, ko ba ni daddawa in baka manda.
Mm. Mm. Ba ni gishiri in baka manda. Eh.
Yawwa, to sai ya ba da shi kyawawan ayyukansa, sannan sai a bashi mummuna sakamakon wannan zalunci da ya yi.
Mhm. La hawla wala quwwata illa billah.
Duk kuma wanda ya zalunta ɗin, to haka za a zo a yi.
Mm.
Shi duka ayyukan nan da ya na sallah da azumi da zakka da hajji, zai ce ma wani ga su kyauta na baka.
Mm. Mm.
Sannan shi kuma wani sai ya ɗauki miyagun ayyukan sai ya ce masa gashi.
Mm.
Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri radiyallahu an wata rana ya ji wani yana keta mutuncinsa, yana ta zaginsa, yana ta kaza, sai ya samu ‘yar ƙwarya ya cika ta da dabino, sai ya je sa aka yi sallama da wannan mutumi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Da ya fito sai ya ce da shi, wane, na ji irin alherin da ka yi mani, to na ta binciken abin da zan saka maka da shi ban samu ba, sai ka yi haƙuri da ɗan wannan.
Mhm. Mhm. La hawla wala quwwata.
Sai ce, a ni ban maka komai ba ai. Ce a'a, ka yi ka tuna.
Eh. Eh.
Da suka yi suka yi, ya ce shi bai tuna ba. Sai ce a to ai kai ne ka zauna kana ta keta mutunci na bisa zalunci. Don haka to da na rasa abin da zan baka, na ga kayi aikin lada ka ɗauka ka bani kyauta a zaune ba tare da wahala ba, to shine daga ya kamata ka cancanci saka maka da wani abu.
Mm. Eh. Eh. Na'am.
Sannan a wani hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqq falahum an-naru yawm al-qiyamah.
Mm.
Wasu mutane suna kutse cikin dukiyar Allah subhanahu wa ta'ala bisa zalunci, to waɗannan suna da wutar alƙiyama. Duk mutumin da ya ɗauki dukiyar wani ba bashi aka yi ba, to Annabi alaihi salatu wasalam ya ce yana da wutar alƙiyama.
Mm. Mm.
Sannan a wani hadisi sahihi har wa yau, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa man kana li akhihi mazlamatun min irdihi aw min shay, duk mutumin da ya zanto ya zalunci dan uwansa zalunci na mutunci ko kuma na dukiya, falyatahallalhu minhu al-yawm, to ya je ya sabule ya maida masa da haƙƙinsa.
Mm.
Saboda a zalunci zaka ga surorin Alƙur'ani 114 akwai biyu da suka fara da bone. To bone ɗin kuma dama yakan zo ne ta wuri biyu, wato wuta da azaba, ko dai ta mutunci ko kuma ta dukiya.
Mhm. Mm. Mhm.
Wancan sura sai aka ce wailul lil mutaffifin, bone ya tabbata ga masu kwange, kamar mutanen Annabi Shu'aib, su ne ashabul aika, su tauye mudu suke yi, kaga dukiya ce.
Mm. Mm.
To sura ta biyu kuma ya ce wailul li kulli humazatin lumaza, bone ya tabbata ga mai zinɗe mai raɗa.
Mm.
To dama ta nan ne ake samun zalunci a shiga wuta, ko dai in tasa kan cinye naman ka, sai na cinye naman har in tsotse kashin ba tare da kaji ka gani ba, ko kuma ka ajiye dukiya ko ka ɗaura ni amana sai kuma ni in je in yi abin da bai dace ba.
Mm. Mm.
To ta nan ne dama duk abubuwan ta nan ne zai shigar da mutane wuta.
Mm.
Shi yasa wani malami yake cewa rahimahullah, ya ce na bibiyi wato zunuban da ke kai mutane wuta, sai na ga kusan sama da 80,000 masdaru lisan, daga baki ne suke fitowa.
Mm. Mm.
Saboda nan ne za a ɓata wane, nan za a gyara wane, nan za a ci mutuncin wane, nan za a yabi wane, shi bakin nan.
Mm. Mm.
To ashe kenan kaga don mutumin da ya ɗauki abin da ba a bashi ba, to yana da matsala gaban Allah ran alkiyama.
Mm.
A wani hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zalama qaida shibrin min al-ard, don mutumin da ya zalunci dan uwansa daidai da tiki ɗaya na ƙasa, irin yadda zaka ga mun sai floti, kai kana da shi, ni ina da shi, kawai sai in zo abin da su suke tunani a Martin in sammace ka ko in mamaye ka, sai in shiga tiki 5 ko kamu 10 naka na ƙasa.
Mm. Mm.
To duk mutumin da ya wannan, tuwiqahu min sab'i ardina yawm al-qiyamah, za a tirsasa shi ya kawo ƙasa irin wannan guda 70, amma ba zai iya ba.
Mm. Mm.
Ko kuma ƙasa guda 7 irin wannan da ya ɗiba ba zai iya kawo ta ba.
A kenan kaga zalunci ba shi da rana, ba shi da amfani.
Ba da rana, ba da amfani.
A wani hadisi sahihi Annabi sallallahu yana cewa idan 'yan aljanna suka zo za su shiga aljanna, to za a tsaye da su a wata gada, wato kadarko kenan. Sai an kowa sai an sabula zaluncin da wane ya mawane. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duk irin batancin da ni na yi ko aka min, to za a tara mutane a kadarko, sai an wanke wannan, an tsame shi daga cikin ainihin zukatan kowa, sannan sai a ce to ku je ku shiga aljanna. A wasu ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya kwankwashi azzalimai, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Haka dai kamun mahaliccinka yake subhanahu wa ta'ala idan ya kama alƙarya. Inna akhdahu alimun shadid. Lalle kamun sa mai tsanani ne, sannan kuma mai zafi ne. Bayan sai da ya kawo kissan annabawa annabawa tun daga kan mutanen Annabi Nuh, ya shigo kissar Annabi Ibrahim, ya zo kissar Annabi Salih, ya zo kissar Lut da mutanensa alaihi salatu wasalam, ya zo bayanin Annabi Hud. To duka da ya tattaro gaba ɗaya, ya zo bayanin Fir'auna da Musa, dukka waɗannan alƙaryu gaba ɗaya kaga jirkita su aka yi saboda zalunci. Mutanen Annabi Nuh, ruwan tufa ne ya zo ya mamaye su saboda zalunci. Mutanen Annabi Hud, saboda zalunci sun karyata su da kishi, aka jirkita su. Mutanen Annabi Saleh sun nemi aya ta taguwa, an fito musu da ita, bisa zalunci suka tsire ta, aka jirkice su. Mutanen Annabi Lot su ma sun kasance suna zalunci, saboda menene? Ba inda ya kamata su je ba suke zuwa, aka jirkice su.
Na'am.
Sannan kuma bayan an yi wannan, mutanen Annabi Shu'aib, ashabul aika, tauye mudu, bayan duka an tarkato tarihin su gaba ɗaya, sai ce to wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Haka kamun mahaliccinka yake in ya kama alƙarya wa hiya zalima, alhali tana zalima. Sannan a wani hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yumli lidh-dhalim. Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi wa azzalimi talala hatta idza akhadahu falan yuflit, har dai idan ya kama shi to ba zai tsira ba. Sai ce iqra'u in shi'tum, mala in kuna so ku karanta mana ga ayoyi nan, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar ku yi tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala mai rafkana ne game da abin da azzalimai suke aikatawa. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kawai yana musu jinkiri ne zuwa ga wannan yini wanda idanuwa za su daddalo su kwakwafe a cikinsa.
Na'am.